Inna Allaha faliqul habbi, lalle Allah shine mai tsatsaga ƙwaya, ƙwaya ta shibka haka ta tsage, anin nabata, sai tsiri ya hito gare ta. Allah ne ka tsage ta. Wannawa da ƙwayar dabino, ita ma annawa ƙwayar dabino, Allah shi ka tsage ta, anin nakhali, sai dabino ya tsiro gare ta. Yukhrijul hayya min al-mayyit, Allah yana fitar da matacce daga mai rai, kal insani wa da'iri, kamar wanda yake yadda mutum ya yadda tsuntsu, ya hidda mutum minan nudufa daga mani, ya hidda tsuntsu mina baida wal baidati daga abin na kwai. Wa mukhrijul mayyit, kuma Allah yana fitar da matacce, an nudufa wal baida, mani da kuma abin nan kwai, Allah na fitar da su mina hayyi daga dabba mai rai. Zalikum al-khaliqu wal mukhrij, wannan mai halitta nan mai fitar da wa'annan abubuwa, Allahu shine Allah. Fa anna tufakun, da kaka ake karkatar da ku gabarin bauta te, tunda kun san shi kadai ne ya cancanta a bautawa? Fa kaifa tusrafuna anil imani, dan me ake karkatar da ku daga imani, ma qiyamul burhani, tare da tsayuwar da lalle gamsasu? Ya Allah, ka ƙara mana imani da kai kuma ka ƙara mana tsoronka. Fa abin nan faliqul isbahi.
فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم.
Faliqul isbahi, Allah shi ya tsaga asuba, wato asuba ta tsago. Masdar al-isbah, wato masdar bi ma'ana as-subh. Allah ya tsaga asuba. Aisha qun amudahu a amuda subhi, Allah shi ya tsaga ginshikin a asuba. Wa huwa awwalu ma yabdu min nurin nahari, shine abin da ake nuhi da asuba, wato hasken nan na farko da ke fara bayyana min nurin nahari, na hasken yini, an zulmatin laili, wanda ka bayyana, wato ya fita, ya fara fitowa daga duhun dare. Waje alal laila sakana, kuma Allah ya sanya dare lokacin natsuwa, wato lokacin hutawa. Taskunu biyal khalqu, sai halittu su natsu ciki ne, min ta'abi, daga wahala. Yanzu ko nan Birnin Kebbi in an jima, duk da yake azumi na, da an kai ƙarhe 1 na dare sai ka ji duk rigima ta rage. Mutane na can sun kwanta suna hutawa daga wahalolin da suka yi a yau. To Allah subhanahu wata'ala shi ya sanya dare don ya zama haka nan lokacin hutawa. Wa shamsa wal qamara, ya sanya rana kuma da wata, bin nasabi adafa ala mahalli al-laila, wato shi ya sanya al-laila wa shamsa wal qamara husbana, wato su zama abin nan masu lissahi. Husbana ai hisaban, masu lissahi, lil awqati, ga lokuta. Awal ba mahzufa fi husbana wa huwa halun min muqaddarin, ai yajriyani bi abin nan bi husban, suna gudana wato bisa ga lissahi, kama fi ayatin rahmani, kama wanda yake cikin ayat suratul Rahman, ash-shamsu wal qamaru bi husban, wato da rana da wata suna taya bisa ga lissahi. Zalikum al-mazkur, wannan abin da aka ambata, taqdiru, kaddarawa ce ta al-aziz fi mulki, wanda an mabuwayi a cikin mulki ne, al-alimu bi khalqi, kuma wanda an masani da halitta ta. Ya Allah, ya azizu, ya alimu, da izzaka da iliminka Allah ka ƙara mana imani da ilimi. Allah ka ƙara mana izza da imani da ilimi, ka ƙara mana imani da lahiya, ka daidaita mu ga hanyar ka bi izzatika ya aziz. Ka ƙara mana ilimi mai ɗimbin yawa mai amfani da iliminka ya alimu. Wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma, Allah shine ya sanya muku tauraru ta zama abin da na shiryar da ku zuwa ga hanyoyin da kuke so ku bi, liyahta dubiha, don su shirye da ita, fi zulumati bari, cikin duhun tudu. Wato wanda an masani da sha'anin tauraro, ko da ya ɓace cikin duhu yana iya gane hanya in ya dibi sama inda akwai tauraro. Wal bahari, haka nan da gulbi, tudu, wato duhun gulbi, shi ma ko sun ɓace cikin ruwa da daddare, in suka dibi tauraru suna iya gane inda hanyar su take. Fi al'asfari, wajajen ta yi ga wayanda an masana tauraro.
Qad fassalna al-ayati, haqiqa mun yi bayanin ayoyi, ad-dalalati, mai nuni, ala qudratina, ga kuduranmu, liqaumi ya'lamuna, ga mutanen da suke sani, ya tadabbaru. Ya Allah, ij'alna minhu ya Rahman. Wa huwa alladhi ansha'a.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Wa huwa alladhi ansha'akum, Allah shine wanda ya fara halitta ku, ay khalaqakum min nafsin wahida, ya halicce ku daga rai guda, wa hiya Adamu. Dukkan kowa da kowa daga Annabi Adamu ne, wato daga dattijo guda ne da kuma dattijan ya guda. Sun kai albarka ƙwarai har sun ka cika duniyar nan. Wa fa mustaqarrun minkum, cikin ku akwai wanda aka bari ne a tabbatar da shi fil rahimi, cikin mahaifa. Wa mustawda'un minkum, cikin ku akwai wanda aka ajewa fi sulbi, cikin abin nan kunkuru. Wa sifatani mustawda'un, mustaqarrun wa mustawda'un lil maf'ul, ai wato bi fatihil qafi mustaqarrun wa dal mustawda'un, wa quri'a bi kasril qafi a mustaqirrun, abin nan lil fa'ili mustaqirrun. Kada fassalna ayati, haqiqa mun yi bayanin ayoyi daki daki, liqaumi yafqahuna ma yuqalu lahum, ga mutanen da suke gane abin da aka faɗa musu. Ya Allah, ij'alna min alladhina yafqahuna ma taqulu lahum. Wa huwa alladhi
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء، فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
To huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an, Allah shine ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhrajna, muka fitar, fihi iltifatu an gaiba. Fa akhrajna bihi, mun ka hisuwa da sanadiyar ruwan nan, nabata kulli shay'in, tsirin kowane abu, bitu wanda ka tsirowa sanadiyar ruwa sai ya hito. Fa akhrajna minhu, muka fisuwa daga tsirin na aminan nabati shay'an khadira, muka hitar da wani abu wanda yake kore shar, bi ma'ana wato akhdar, wato kore kore. Nakhruju minhu, muna fisuwa daga koren nan, amina khudar, muna hisuwa daga koren nan habban matarakiba, ƙwaya wadda adda ƙwaya hatsi, wadda adda zan abin nan rahu wani bisa wani, ai yarkabu ba'du ba'dan, sashen abin nan kunnuwan ta ya hau sashi, ka sanabil hinda, kamar zangarniya ta alkama, wani hawa da abin da ya kama da ita. Wa minan nakhali, kuma daga dabino, khabrun wa yubdalu minhu, wato badalin wa minan nakhali min dal'iha, daga dal'una ta, abin da ake ce ma dal'u, wannan gezan nan ta farko, awwalu ma yakhruju minhu, abin da ke fara fitowa gare shi. Yace abin na wa minan nakhali khamrun wal mubtada, wato qinwan, abin nan jam'u qinwin, wato abin nan ai araji rahu, qinwan wato rahu, jam'u abin nan urjun, wato rahu da yawa, daniyatun, wani rihi kusa ga wani, ai qaribun ba'du min ba'd, sashin rihi wato kusa ga sashi yake. Wa kharajna bihi jannatin, muka fitar da sanadiyar ruwan nan, muka fitar da shirke-shirken gonaki, basati na gonaki, min anabin, na inabobi, wa zaituna, da icen zaituni, wa rumana, da icen rumani. Kun ga waɗanga duka itace na waɗanda Larabawa ka amfani da su ƙwarai, shi yasa Allah ka yi musu abin nan gorin ni'imar da ya musu da waɗannan ɗayan itace waɗanda suke ci.
Da ba wurinsu ba ne, wasu itace za a ambata waɗanda ba waɗanga ba. A mushtabihan waraquhuma, kunnuwansu sun yi kama da na juna halin, wa gairu mushtabihin samaruha, amma ɗiyansu wato ba iri guda na ba. Kunnuwansu sun yi iri guda, amma ɗiyansu ba iri guda na ba. Unzuru ya mukhadabuna, ya abokan magana, ku yi kallo nazara itibarin, kallo na lura, a ila samarihi, zuwa ga ɗiyan iccen nan, bi fatahi ta'i, a bi fatahi tha'i wal mimi, samarihi, wa qura'a bi dammiha, wato thumurihi, wa hiya jam'u Samura, ka shajarati wa shajirin, wato shajar jam'i, wa khashbatin mufradi, wa khushubin wato jam'i. Abin nan ya ce, abin nan ku yi kallo ila samarihi, zuwa ga ɗiya ne, idza asmara, in yayi ɗiya, awwalu ma yabdu, ɗiya na farko da suke bayyana, ku dibe su da kyau ku gani kaifa huwa, ya ɗiyan suke. Wa ila yan'ihi, sannan ku yi kallo zuwa ga ninati, wato kosawa ce, na daji, wato kosawa ce, iza adraka, in ya kai lokacin kosawa, kaifa ya'udu, ku diba yaushe, kaifa ya'udu, ya yake dawowa, ya yake dawowa. Inna fi zalika laayatin, lalle cikin wannan akwai ayoyi da lalatin wadda take nuni ala qudratihi ta'ala, ga kudrar Allah, ala ba'th wa ghairihi, wanda dukkan wannan aiki yana iya tada wanda ya mutu. Amma liqaumin yu'minuna, ga mutanen da suke imani suka gane haka nan. Wasu bidikiri, an keɓe masu imani da ambato, la'annahum muntafi'una biha, dan suke amfani da wannan ayoyi fil imani, ga sha'anin imani. Bi khilafil kafirin, sabanin kahirai, wannan bai ƙara musu komi. To ya Allah, ka sa mu cikin bayinka na ƙwarai da suke imani da kai lailan wa nahara, ya rabbal alamin. Wa ja'alu lillahi shuraka'a.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم، سبحانه وتعالى عما يصفون.
To wa ja'alu lillahi, abin nan, lillahi maf'ul sani, shuraka maf'ulu awwal, wa yubdal minhu aljanna. Wa ja'alu lillahi shuraka aljanna, sun samu Allah abokan tarayya na aljannu, wato sun sanya ma Allah abokan tarayya na aljannu, suna bautawa aljannu, suna cewa aljannu ɗiyan Allah ne. Aw abin nan, shuraka maf'ulun sanin muqaddam, wal jinnu maf'ul awwal mu'akhkhar, ay ja'alu aljinna shuraka'a, sun sanya aljannu su zama abokan tarayya lillahi, ga Allah, haisu ada'uhum, lokacin da suka yi musu biyayya, fi ibadatil awsani, wajen bautawa gumaka. Alhali wa qad khalaqahum, Allah shi ya halicce su, kuma sun ka dawo suna bautawa aljannu, kuma Allah shi ya halicce su. Ai alimu, sun sani, annallaha huwa khalaqahum, shi Allah hakika shi ya halicce su, ma aljanna, tare da aljannu. Walaysa liljanni fihim ta'thirun, amma aljannu ba su da wani ta'asiri ga halittar su, Allah ya halicce su da kai ne. Fa kaifa ittakhazu al makhluqina ma'ahum, to dan me suka riƙon ma abokanta waɗanda an ka halitta tare da su? Me yasa suka riƙon su alihatan, alloli, ya abuduna, suna bauta musu, ma al khaliqi, tare da mai halitta? Dan me suke yin haka nan? Wa kharaqu lahu banina, kuma suka kaga mai diya maza, bit takhfifi wa kharaqu, wa quri'a bit tashdidi fi kharraqu lahu banina, ay ikhtalaqu, sun kaga mai banina, diya maza, wa banatin, da diya mata, bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Haisu qalu Uzairu abin nan wa Isa ibna Allah, lokacin da suka ce da Uzairu da Isa wato ɗiyan Allah na su guda biyu. Shi Isa abin da yasa suka ce dan Allah na, don yayi magana yana jariri, suka ce Allah na ko kuma dan Allah ne. Shi Uzairu abin da Attaura ta ɓace, an kai biɗa ba a gane ta ba, an ka faɗa mai, ya ce a samu takarda, an ka samu takarda ya rubuta ta, ko alifin bai kuskure ba. Sai an ka gano waccan, ko da an ka diba ta bai ƙara ba bai rage ba, sai suka ce wanga Allah na, in ba Allah babu wanda ka iya rubuta Attaura da kai. Wato su kullum mushrikai waɗanda ba su da aƙida, da zarar mutum ya yi wani alheri sai su ce Allah na, ya zama Allah. Da zarar ya yi wani alheri sai su ce ya zama Allah. A wannan aƙida ce irin ta abin nan mushrikai. Wal mala'ikatu banatullah, sun kace mala'iku kuma ɗiya mata ne, ɗiyan Allah ne.
Subhanahu, tsarki ya tabbata wa Allah, tanzihan lahu, Allah ya tsarkaka, wa ta'ala, ya ɗaukaka, amma ya sifon ga abin da suke sifanta da shi. Bi anna lahu waladan, cewa da aka yana da ɗa, to Allah girma ne ya yi ƙarin ya riƙe da Allah ba ya da ɗa. Tsarki ya tabbata wa Allah, shi shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya. Badi'u samawati.
بديع السماوات والأرض، أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة، وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Huwa badi'u samawati wal ardi, Allah fa shine ya kage halittar sama bakwai da ƙasa. Huwa badi'u samawati wal ardi, Allah shi ya kage halittar sama kuma ya kage halittar ƙasa. Mubdi'uhuma, shi ya fare su, wa ma fihi ma, da abin da ke cikin su, min gairi misalin sabaka, ba tare da wani misali wanda ya gabata ba. Anna yakuna lahu waladun, to yaya za a yi a ce yana da ɗa? Walam takun lahu sahibatun, kun bai da mata. Kun taba ganin wanda bai da mata ya haihu? Babu da ra'ayi wanda bai da mata ya haihu, sai dai wanda duka son ya haihu to ya samu mata ya yi. To Allah ba shi wa a ce Allah ya haihu walam yakul lahu sahiba, walam takul lahu sahiba, babu mata gare shi. Wa khalaqa kulla shay'in min sha'anihi an yukhlaqa, ya halicci dukkan abin da yake cikin sha'ani ne ya kamata a halittai, to Allah ya halicce shi. Wa huwa bi kulli shay'in alimun, kuma shi Allah masani na da dukkan komai. Ya Allah, ya man bi kulli shay'in alimun, ka tausaya mana Allah, ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ka kare mu daga sharrin shedan da jama'a ta yi. Ya mana ya badi as-samawati wal ard. Zalikum Allahu rabbukum.
ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه، وهو على كل شيء وكيل.
Zalikum Allahu rabbukum, wanda kai wannan halitta shine Allah ubangijin ku, la ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Ai la ma'budu bi haqqin illa huwa, babu wanda ake bautawa da haƙƙin bauta ya cancanta bauta mai illa huwa, sai Allah shi kadai. Khaliqu kulli shay'in, Allah shi ya halicci dukkan komi, fa abuduhu, ko kadaita shi da ibada, ai wahiduhu, ko kadaita shi da ibada. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, shi wakili ne ga dukkan komi, hafizu ya wakilun ala kulli shay'in. Ka ƙara mana imani da tsoronka, ka ƙara mana ibadarka da ikhlasi, ka anshi ibadodinmu. La tudrikuhu al-absar.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
La tudrikuhu al-absar, shi Allah wato gani ba ya riskuwa te, ai la tarahu, gani ba ta ganin Allah subhanahu wata'ala. Wa hadha bi ma'ana al-ihada, ba ana nihi ba a gani ne ya an tai lahira ba, kewaye shi dai haka gani na kwankwancewa, to babu wata ijiya da ka iya wa Allah iri ne ranar kiyama. Nan kan duniya dama ba a gani ne. Kun san cikin hadisi ingantacce ya ce wa alamu, ku sani anna ahadakum lan yara rabbahu hatta yamuta, ku sani lalle ɗayan ku baya ganin Ubangiji ne har sai ya mutu. Da ido haka gane nan duniya babu mai ganin Allah nan duniya, sai dai idan shedan na yana iya ƙawata abubuwa ya ce ga su, amma ba a ganin Allah nan duniya. Don haka malamai suka ce a wajen sharhi, wa man qala fid dunya yarahu bi ainihi wa zalika zindiqun daga wata marrada. Duk wanda ya ce yana ganin Allah nan duniya bi ainihi da ijiya ta, ya ce da ido na biyu yana budawa ya ga Allah, fa zalika zindiqun, wannan zindiki na. Wanda az zindiki wato wanda ka bayyana musulunci, in ya hita da cikin mutane shi ta kafirci ne, bai musulunta ba, amma in ya shigo cikin mutane sai shi musulunci, in ya hita cikin su sai ya kafirci ne, shi aka ce ma zindiki. To duk wanda ya ce yana ganin Allah nan duniya da ido ne, wa zalika zindiqun, wannan zindiki na. Saboda haka nan duniya ba a gani ne, amma ranar lahira aka magana gani ne, to ko can ba a gani ne ganin kwankwancewa haka, wato shine al-ihada. Ai la tuhidu bil absar, ido ba ta kewayewa da shi. Wa amma ar-ru'yatu lil imtinani, amma kallo na ni'ima, wal abin na Lil imta'i, kallo na jin daɗi, wal imtinani, da na baiwa. Fa innahu sayahsulu lil mu'minina, wannan zai auku ga mu'minai fil akhirah, ranar lahira. Liqaulihi ta'ala, don Allah ya ce madaukin sarki, wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Wasu huskoki ranar kiyama mana imtani, ila rabbiha nazira, kuma tana kallo ga Allah ubangijinta. Saboda haka Allah a nan ya tabbatar da ranar kiyama musulmi na gani ne insha Allah ranar kiyama. Allah, saboda rahama ka samu cikin musulmin da za su kalle ka kuma su ji magana ka ranar kiyama. Wa hadisi shaykhaini, da hadisin Bukhari da Muslim, innakum satarawna rabbakum, ku lalle za ku ga Ubangijinku, kama tarawna alqamara lailata badri, kamar yadda kuke ganin tauraron wata daren 15 ga wata, to haka za ku ga Allah karkarkar, babu wani abin nan duhu. Wa huwa yudrikul absar, shi kan ido ba ta gani ne nan duniya, amma shi yana ganin ido. Ayyaraha wala tarahu, yana ganin ido amma ido ba ta gani ne. Shi Allah subhanahu wataala yana ganin ido amma idanu ba ta gani ne. Wala yumkinu fi ghairihi an yudrika albasar, in ba Allah ba mai iya ganin gani. Shi gani wani abu na cikin ijiya yake, albasar wani abu na cikin ijiya yake, Allah ɗaya ka iya gani ne, kowa bai iya gani ne. Za ka ga ijiya amma ba ka ganin ganinta, amma kana ganinta, amma ba ka ganin ganinta, ganinta ba mai gani ne sai Allah subhanahu wata'ala. Shi abin nan shi ya kani don haka ya ce abin nan wala yumkinu fi ghairihi an yudrika albasara, ba shi wa ga wani wanda ba Allah ba ya ga gani, bai iya gani ne. Wa kharaja bil basari ru'yatul qalbi, amma ganin zuciya ya fita, shi ana iya gani da zuciya ko nan duniya. Allati hiya ibaratu an amrin, wannan wanda yake ganin zuciya ibara ce, ishara ce an amrin, wato ga wani al'amari wanda yake faruwa, an amri abin nan ya khaliqu Allah ta'ala, ga wani al'amarin da Allah ka halitta wa bil qalbi, cikin zuciya, bil manami, cikin kwana. Wa huwa ru'ya, shine maliki cikin kwana sai mutum ya ga kamar gashi ya ga Allah, kamar ya ga wani, kamar ya ga wani. Wani lokaci sai mutum shi maliki kamar ya ga annabi, ya ga Abubakar zaune kusa gare shi. Wannan duka maliki na, wannan ba a hana shi ba. Aw an dawami istihdar sifati ta'ala, ko kuma dawamar da kawo sifofin Allah ga zuciya ce ko yaushe, bi sifatil jalali, da sifofi na daraja, wa nu'utul ikrami, da sifofi na karamawa. Wa huwa musamma bi maqami shuhudi, in mutum ya kai irin wannan matsayi shi aka ce ma ash-shuhud, wato ya kai maqamin shuhud. Wa huwa latifu, Allah shine mai tausayawa bi awliya'ihi, ga waliyai ne, al-khabiru bihim, kuma masani da suwa. Ya Allah, ya man la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar. Ya latifu ya khabir, ka tausaya mana, ka ƙarfafa maka, girmama mu, ka ƙara mana imani da lahiya, ka ƙara mana imani da ilimi, ka tsarkake ayyukanmu, ka tsarkake maganganunmu, ka tsarkake niyoyi da manuhohinmu. Duk abin da muka yi ka sa mai don ka, ya latifu ya khabir. To walama anha walama intaha bi zikri dalail tauhidi, lokacin da ya ƙare da ambaton dalilan tauhidi, wal qudra, da ambaton qudra, wal hikima, da kuma hikima, wal ilmi, da ilimi, wal ilahiyya, wato da ambaton sifofin Allah, ya ƙare ila idrakihi ta'ala lil absar, cewa Allah yana ganin gani, wa hiya la tudriku, amma gani ba ta riskuwa ta. To lafata nazara, sai ya wayoyo da kallo ila albasair albadina, zuwa ga basirori na ɓoye, liyan tafi abiha annasu, don mutane su umarni da ita, li idraki ma'aniyar kalmatin ilahiyya, mutane su umarni da ita don su gane ma'anoni na abin da sifofin Allah, wato ilahiyya, sifofin Allah. Wa qala ya ayyuhan nabiyyu, ya ce ya kai wannan annabi, kullin nasi, ka gaya wa mutane, qad ja'akum basairu min rabbikum.
قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه، ومن عمي فعليها، وما أنا عليكم بحفيظ.
Wa kadhalika nusarrifu al-ayati.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Qad ja'akum ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akum basairu, haqiqa abubuwan basira sun zo muku, min rabbikum, daga Ubangijinku, ala lisanin nabi Muhammad, ta halshe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basair wato jam'u basira, wa huwa nuru, shine wani haske, allati tubsir bihi an-nafsu, wanda rai da wannan haske taka ganin hanya, ai ar-ruhu, wato wani ruhi, kama annal basara huwa nuru, kama wanda ido su ne haske, alladhi tubsir bihi al-ayn, wanda ijiya taka gani da shi. Wal maqsudu bil basair huna, abin da aka ni da basirori a nan, wato ana niyya al-hujjatu wal adilla, hujjoji da dalilai. Wa hiya ayatul qur'an, shine ayoyin alqur'ani da ta zo min rabbikum, daga Ubangijinku, almustahiqqu lil ibada, wanda ya cancanta a bauta mai. Walamma taqaddama lahu, walima taqaddama lahu min sifati, lokacin da saboda abin da ya gabata gare shi na sifofi addala, wadda take nuni ala qudrati, ga ƙudurar Allah subhanahu wata'ala, wa ilmihi, da kamala ilimi ne, wa hikimati, da kamala hikimati subhanahu wata'ala, kuma abin na wa wahdaniyati, da kammala kadaita ta da cancanta a bauta masa. Wa man absara biha, wanda duk yayi basira da wannan basira ta zuciya ta yayi amfani da ita, ya kalli gaskiya kuma ya gane ta, fa amana, yayi imani, fali nafsi ya absara, yayi basira don kai ne, la'anna sawaba ibsarihi lahu, don ladar da za a basuwa ta unhwani da basira ta to gare ladan nan za ta dawo. Idan Allah ya taimaki mutum ya yi aiki da abin da aka umarce shi, to ladar da za a basuwa ga wannan aiki na alheri shi za a ba, ba wani na za a ba ba. Inda ya gane da ya kula da ibadan nan da kyau, don shi za a ba sakamako ne. Fali nafsi la'anna sawaba ibsarihi lahu, don ladar basira ta gare za ta dawo. Waman amiya anha, wanda ko yan makauce ga ayoyin bai tsaya ya kalle ta ba, fadalla, ya bace wa hanya, fa afa alaiha idlaluha, idlaluhu, wato bacewa tai, fa alaiha, gare shi, wa bala idlalihi, nauyin bacewa tai zai dawo gare shi. Wa ma ana alaikum bi hafizin, kuma ni ba mai kiyayewa nake gare ku ba, ni ba mai hako nake ba, illa dai in gaya muku in tahiyata. Ai raqibul li a'malikum, ba mai hako da ayyukan ku nake ba. Innama abinna innama ana nadhiru, ni da ma mai gargaɗi nake. Saboda haka in dai an bayyana mutum, in ya gane, in bai gane ba dai, wannan dai masu wa'azi sun yi aikin su. Allah shi ka ganawa, in ya ganar da mutum ya gode, ya ci gaba da ibada. Wa kadhalika, kamar haka, kama bayyana ma zikira, kamar da muka bayyana abin da aka ambata, nusarriful ayati, haka muke bayyana ayoyi daki daki, liya atabiru, don mutane su yi lura, wali yaqulu al-kufaru fi aqibatil amri, don kahire su ci, wato ƙarshen al'amari kahire su ci abin da darasta bi wazani qatalta, ai abin nan katabta almadi, wato katabta ka rubuta, waje ita bi hadha minha, cikin abin da ka rubuta ka zo da wannan qur'ani, ba shi ɗaya na ba, abin da ka rubuta yana da yawa. Wa qur'a bi wazni qatalta, wato maimakon qatalta qatalta, ai zakarta ahlul kitabi. Ya an ce qatalta, ma'anarsa wai kai muzakara da ahlul kitab, ka ce ka iske ahlul kitabi kun yi magana ilimi da kai da su, abin nan da kun kai magana na ilimi sai ka riƙe shi, ka dawo kana cewa Allah ya aiko ka. Wa bi qira'atin darasta biduni alifin wa sukuni ta'i, ai abin nan quddimat wa afat, wato an gabatar da ita kuma ta yi rauni. Yushiruna ila annaha min ahadith al-awwali, suna ishara cewa waɗannan ayoyi labari na na mutanen farko, wato ga ta naci mutanen farko na sun kai ta, ba wai Allah ne ya sauka ba, abin da suke cewa kenan. Allah ya ce to mun dai wannan walinu bayyana don mu bayyana shi, ai alquran, wa in lam yuzkar, ko ba ambace shi ba a nan, li'annahu ma'lumun, don duk masu sauraron karatu sun san qur'ani na aka magana a nan. To walinu bayyana hu liqaumin ya'lamuna, don mu bayyana shi ga mutanen da suke sani, li'annahum humul ladina ya'rifuna qimatahu, don masu ilimi su suka san kima alqur'ani. Sai ka iske alqur'ani gidan mutumin da ba mai ilimi ba, sai ka iske yara na wargi da alqur'ani, suna cahu ko suna jehe-jehe, a ce kwajehe qur'ani ya ci. Da yake mutum jahili na, sai ka ga babu ruwa ne, bai san daraja alqur'ani ba.
Saboda haka Allah ya ce wani nubayyana huli qaumin ya'lamu, domin waɗanda sun kai sani ne to sun yi sanin girma ne. Saboda haka shi yasa kake gani ana wargi da shi a wasu wurare. Wani abin nan malami suka je tahiya da shi da almajirai da manyan malamai, duk inda suka tai sai su iske an san malamin hiye da garinsu inda ya hito. Sai guda daga cikinsu ya keɓe da malam ya ce, malam tambaya ka na kai wa Allah ka faɗa min kuma kakka ɓoye min. Shi wai me yasa duk inda mun ka tai an san ka kuma baka taɓa zuwa garin ba, kuma an san ka hiye da yadda an ka san ka garin ku? Ya ce to ba wani abu illa dai wata rana ina zaune sai ni ga yara suna wargi da takarda, ko da na anshi ni zabura na ni ɗauka ƙur'ani na, sai ni zabura na anshi takardar, ko da diba ko ƙur'ani na suna ta wargi da shi, sai nissa takardar nissa ruwa ni wanke ta, nissa mata turare, ni kai ta gida na ɓoye ta. Ya ce wallahi tun ranar Allah ya ɗaukaka ni wajen ɗauka ƙur'ani. Ya ce duk inda ni shiga haka nake, wannan shi ɗaya na ban da shi babu wani abu. To kun ga wato girmama alƙur'ani ko takarda ta sai liƙaumin ya alamu. Wani gane kai don ga takarda, duk takardun da za a sharo makaranta ko waɗanne na, in dai makaranta ce ko da firamare ce, in dai makaranta ce ba ta kahirai ba, ta musulmi ta ko firamare ko ta gwamnati, in an sharo takardunta ba a rasa takardar da sunan Allah ce. Yana da kyau ga hidimarsa wannan makaranta ya kula da takardun nan kamin a kai su ko ina a cinci wadda adda sunan Allah, ko da boko an ka rubuta ko da arabi a cinci. To muddin zai yi wannan, muddin zai yi wannan, shi ko Allah zai ɗauka don ya tsarkake sunan Allah. Takardu waɗanga da kuka rubuta na ɗaurin aure da abin da ya kama da shi na taruka, wani suna ne Abdullahi, shi na ka auren ga suna na rubuce ga takarda kuma ya suwa ta zaku ya jima a kama takin Allahu, a kada Allahu cikin kwata, a kada Allahu cikin shara, ku take Allahu da ƙawawanku ku wuce ku yi masallaci. To duk wayannan abubuwa na masu haɗari ƙwarai da gaske, amma babu wanda ya san haɗarin su illa liqaumin ya'lamuna, sai ga mutanen da suka san Allah, suka san kowa a shi, suka san daraja tai, suka san mutunci ne. To kowa ka mutunta Allah da sunaye ne da sifofi ne, shi ko Allah yana mutunta shi. Allah ya taimake mu.
Ba ta malam, wasu malamai sun tafi akan cewa irin takarda ɗin nan idan mutum ya gane ta baya ɗaukar ta ya ƙone ta cikin wuta, sai dai ya turbuɗe ta ya ta wani wuri ya sarkai.
Ayin ƙasar ka yi ba a yi komi ba, abinda aka yi ƙonewa dai aka yi, ko a yi gina wurin da an ka tabbatar da wata najasa ba ta zuwa wurin, sai a yi gina a ruhi. Abinda malamai sun ka rubuta abu biyu ne, ko dai a yi gina a turbuɗi ko kuma a ƙone. Amma dai duk wanda za a yi sunan nan na Allah ya koma ga ƙasƙanci da walaƙanci, to a kauce mai. Gina aka yi a turbuɗe ka kamar ƙasa mai tsarki, in an kwaso ƙur'anai da sun ka kekkece daga makarantun ne, sai a ta a sa bulldozer ta yi rami, sai a zuba su daji inda za su zanna nan, in ai ruwan sama sai su ruɓe ƙasa, babu dai wata ƙazanta da za ta same su, ɗai ne, babu wata ƙazanta, babu wani da aka sa ran ya biyo wurin ya taka samansu. To haka ake yi. To ko ku yanzu kuna iya haka nan. Ba a zubawa ruwa, kar ku zuba cikin gulbi. Yana iya gulbi yana kwaso najasa, yana kwaso abu mai kyau, yana iya ya kwaso najasa ya komo sai ma ya aza bisa gare su. Saboda haka ba a zubawa gulbi. Allah ya taimake mu. Wa kadhalika, kamar haka, ai kama bayyana ma zikira, kamar da muka bayyana abin da aka ambata, nusarriful ayati, muna yin bayanin ayoyi, li atabiru, don su yi lura, wa li yaqulul kufaru, don kahire su ci, fi aqibatul amr, ƙarshen al'amari, darasta, wato abin nan ka karanta littafan magabata, bi wazani katalta, ai katabta a kutubal Madina, ka karanta littafan magabata, waje ita bi hadha mina, wannan qur'ani ka zo da shi, shine ma'anar darasta, wato kayi karatun littafan magabata cike ka ciccinto waɗanga abubuwa da kace Allah ya saukan maka, ba Allah na ya saukan maka, karatu na kai na littafai ka gane. Wa qur'a bi wazani qatalta darasta, ai zakarta ahlul kitabi, kai muzakara da ahlul kitab. Wa bi qira'atin Cikin wata ƙira'a darasat a biduni alifin wa sukuni ta'i, darasat ay quddimat, wato an gabatar da ita, wa afat, ta wace gaba ɗaya ta rushe. Yushiruna, suna ishara ila annaha min ahadith al-awwalin, cewa wannan yana cikin labarin mutanen farko waɗanda sun ka wuce. To don haka walinu bayyana hali qaumi ya'lamuna, don mu bayyana ta ga mutanen da suke sani. Suke sani mi la'annahum hum alladhina ya'rifuna qimatahu, don su sun ka san kima ta. Saboda haka ku kula da waɗannan takardu na Alqur'ani da kyau, domin Allah subhanahu wata'ala ya kula da ku. Summa amara nabiyya, sannan ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam bil istimrari ala musabara, ya doge akan musabara. Abinda ake ce musabara, wato kahirai sun yi hankuri ba su ba addinin su ba, mu ma musulmi mu yi hankuri da duk cutar da suka yi mana, kanmu ba addinin mu, kanmu bar da'awa, shine musabara. Ala haddi ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru, ya ku masu imanin usbiru wa sabiru, wato musabara kenan. Qala ta'ala, madaukin sarki Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, al'abin nan wa ittabi ma uhiya ilayka.
اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو، وأعرض عن المشركين.
To ittabi ma uhiya ilayka, ka bi abin da aka yi wahayi zuwa gare ka, min rabbika, daga ubangijin kana Alqur'ani, ka bi shi kawai, ko kowa na yi ko kowa bai yi, kai dai bi, kai dai ƙoƙari ka bi gwargwadon dai wanda ka gane, ka zama mai ibada. Duk abin da suka cewa su ce, amma dai kakka bari. La ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa arid anil mushrikina, ka kauda kai ga mushrikai, falata ataddu biyan, kakka damu da su. Wa bi abadilin, kakka kidan ya wato damuwa da barnace barnacen su. Ay dum alama anta alaihi, Allah ya gamsu da abin tahiyar da Annabi kai, ya ce to ka dawama ga abin nan da kake bisa gare shi, mina shari'a, na shari'o'i, wal ahkami, da hukunce hukunce, allati umdatuha at-tauhid, wanda ginshikin ta shine tauhidi. Walau sha Allahu ma ashraku.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau sha Allah, inda Allah ya so kada mushrikai su yi shirka, wato da ya kaddara kada su yi shirka, ma ashraku, da ba za su yi shirka ba. To ya kaddara sai sun yi shirka. Wa ma ja'alnaka alaihim hafizan, ba mu sanya ka ka zama mai hako gare su ba, ai raqi ba, fatu jazihim, balle ka saka musu bi amalihim, da ayyukansu. Wa ma anta alaihim bi wakilin, kuma kai ba wakili kake gare su ba, ai min jihatihim, ta huskar su, taqumu bi umurihim, wanda zaka tsayu da al'amuransu, wa tudabbiru masalihahum, ka tsara masalahohin su ba. Fata da lubu fa nadalubu abin na fata da lubu min hidayatahum, ka nemi shirya su gari, balle ka neme mu kace sai mun shirya su. Wa alaihim, ya ce abin na alaihim da ya ambata fi alaihi wa ma abin na wa ma ja'alnaka alaihim hafizan wa ma anta alaihim bi wakil. Alaihim fi almawdi'aini, a wannan wurare guda biyu, alaihim alaihim ay alaihim hafizan, alaihim wakilan, muta'alliqun bima ba'da, ay qaddima ihtimama, an gabatar da alaikum wato don kulawa, aw ri'ayatul fawasil, ko don kulawa da ayoyi. Fal amru biyadina, al'amari ga hannun mu yake, na tasarrafu fihi kama nasha, muna yin tasarrufi cikin wanda mun ga dama. Wa innama alaikal balagu wat tabshir wal inzar, kai da ma abin da ɗaya addo da gare ka, ka yi da sako, kuma ka yi bishara, kuma ka yi gargaɗi, banda shi baka da wani aiki. Shari'a gare mu take, wato ba mu sanya ka kaza hafizan gare su ba, ba mu sanya ka kaza wakilin gare su ba. Komi da komi ga hannun mu yake, kai dai ka yi da saƙon da Allah ya aike ka subhanahu wataala. Suma khadaba ta'ala almu'minin, sannan Allah ya yi magana da mu'minai bi Allah ya amalu shay'an, kada su aikata wani abu yusi'u ila aqidatin, wanda ka munana ga aqidarsu. A lokacin da abin nan Qur'ani ya ba da labarin ashabul fili, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili. To ashabul fili, sarkin Yaman shi adda giwaye, Shi ka yaƙi da su, shi ya zo ya rusa ɗakin Ka'aba. Wato Makka su ɗaya adda Ka'aba, saboda haka Makka suna alfahari da ita ga Larabawa. Wadda kun kaga su ne muna takama da ita yanzu, in an kaɗa matsa ce sun rihe, kada kowa ya dawo. To haka nan suke wa Larabawan na alfahari can da. Sai sarkin Yaman ya gina wani ɗaki irinta, ya ce Ka'aba ta yi shi ma, kada mutanen Yaman su koma Makka, su zan ka tsayawa nan ana masu kuri da Ka'aba, to sun yi tasu. Wani musulmi nan cikin Yaman yake, nan cikin Yaman yake, ya ji takaici wannan ɗaki, sai da dare ya yi, ya ci abinci mai yawa, ya ta yi kashi, duk ya shashahe bangayenta, gabacinta da yammacinta, ya hitowa ta. Sai da saya ta waye an ka faɗa masarki Yaman an yi kashi cikin Ka'aban nan, kuma an shafa shi ko ina. Ya ce ya rance da Allah, musulmi na ka aikin nan, babu wanda kai ne ba musulmi ba, don musulmi ɗaya na ya ji takaici an yi ma Ka'aba kishiya. To shi na sai ya ɗauro yaƙi zai na Makka ya rushe Ka'abat. To ran nan ko da ya zo yaƙi, inda mutanen Makka sun tarbe shi duk da ya kashe su, duka inda sun tarbe da ya kashe su, saboda yana da ƙarfin da duk Makka ba ta yi mai. Amma da yake ba su tarbe ba, Abdul Muttalib shi na jagora, yana jin an kawo yaƙi, an kame mai raƙumma, sai ya hito ya ce ba ni raƙumma na. Ya ce ka ba ni kunya Abdul Muttalib, in taho in rusa ɗakin ga da kuka alfahari da shi, ka ce wai shi in baka raƙumman ka, in ce gani ga ɗaki, ka ba ni kunya. Ya ce ina ji na baka kunya, ba ni raƙuma na, ɗaki na nan, mai shi na nan, tai da kai da mai shi ka gani, ni ba ni raƙuma na, ni ko garin ban koma tun da ka shiga ciki, wallahi ni ko garin ban koma. Ya an shi raƙuma ne ya wuce. Laraba duk sun kai to sun ka wuce. Yana ta sama ɗakin, abin da ya auku ya auku, da shi da giwaye ne duk an ka kashe shi, da raƙuma ne da giwaye ne duk an ka kashe shi. To kun ga abin da ya jawo wanga faɗa, wanga yaƙin, abin da ya jawo shi, aƙida ta musulmi ba ta yadda a ɓata a ta a illanta abin bautar wasu musulmi ba, sai wani jahili da suna addini ya yi kashi cikin Ka'abar mutane. To shi na Allah ya ce in kun ga mutane na bauta, kakku ɓaci abin bautarsu. Wala tasubbu alladhina yad'una, kada ku zagi wayannan da ke bauta.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Allah ya ce wala tasubbul ladina yad'una alihatahum, kada ka zagi wa'annan, kada ku zagi wa'annan da ka bauta ma allolinsu, min dunillahi, wanda ba Allah ba. Ai la tasubbul asnama, kakku ɓaci gumaka, suna da bayi masu bauta musu. In kun ɓaci gumaka, fa yasubbullaha, masu bauta gumakan nan za su ɓaci Allahn ku kuko. Fa yasubbu abiduha Allah, sai allolin nan wayannan da ka bauta allolin nan na gumaka sai su ɓaci Allahnku. Adawan, don ƙetare iyaka, itida'an, don ƙetare iyaka, wa zulman, da zalunci, bige da ilimin, ba tare da ilimi ba. Ai jahala minhum billahi, don ba su san Allah ba. Ko yanzu kun kaɓaci masu bauta mu wani abu wanda ba Allah ba, suna bacin Allah. Har da musulmi masu sallah suna shirka, sun samu wani malami sun laƙe mai suna shirka da shi. In ka ɓate za ka ji maganganun da za su yi waɗanda ba ka zaton su Jacob na yin irinsu. Saboda haka kakkuɓaci duk wanda kun ga yana bauta wani abu wanda ba Allah ba, kakkuɓaci abin nan da aka bautawa. In kun ka ɓatai ko ku kun ka ja ma Allah komi an kai mai, in kun ka ɓatai ko kun ka ja mai komi an kai mai. Kazalika, kamar haka, wato abin nan, kama zayyana li haula'i ma hum alai, kamar yadda muka kawace mu mushrikai ganin girman abin nan da suke bisa gare na bauta, zayyana li kulli ummatin amalahum, haka nan ko waɗanne mutane mun ka kawace musu aikinsu. Mina khairi, masu aikata alheri suna ganin babu wani abu sai alheri. Duk wanda ka aikata alheri sun yi sha'awa alherin nan.
Wa sharri, wasu kuma mun ka kawace musu sharri, shirin ɗaya suka gani, shi ɗaya na suka gani su tai su yi ta yi. Fa atahu, sai suka zo mai. Summa ila rabbihim marji'uhum, sannan makomarsu zuwa ga ubangijinsu take. Fa yanabbi'uhum Allahu ta'ala, sai Allah ya ba su labari bima kanu ya'malu, da abin da suka kasance suna aikatawa. Fa yujazihim bihi, sai ya saka musu da abin nan da suke aikatawa. Wa aqsamu billahi.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Wa aqsamu billahi, kuma kahirai sun yi rantsuwa da Allah, jahada imani, iyakar rantsuwarsu, ai gayata ishahadi, iyakar ƙoƙarin su ga rantsuwa, fiha, ga wannan rantsuwar. La in ja'atu ayatun, wallahi idan aya ta zo musu, mimma iqtarahu, cikin abin da suka nema a kawo musu na aya, la yu'minuna biha, za su yi imani da ita. Wallahun, ka gaya musu, innamal ayatu indallah, dama irin wa'annan ayoyi kawo su wajen Allah yake. Yanzu da haka ma ya sha, shi ke saukar da ita wanda ya ga dama. Wa inna ma ana nadhirun, ni da ma mai gargaɗi nake. Wa ma yashirukum, mi ya sanar da ku, ay yudrikum bi imani, mi ya sanar da ku game da imanin sai za ja in ta zo. Ai antum la tadruna zalika, ku ba ku san ko ta ayat ta zo ko suna imani ko ba su imani, ba ku sani ba. Annaha idza jaa Allah yu'minuna, ita ko ta zo ba su da imani, ba za su yi imani ba, lima sabaqa fi ilmillah, saboda abin da ya gabata cikin ilimin Allah. Bi fatahi, wato anna fi abinna annaha idza ja'at bi ma'ana la alla aw ma'mulatun lima qablaha. Wa fi qira'atin bi kasriha innaha istinafan, wa fi qira'atin bi ta'i, wato abinna wa ma yushriku annaha idza ja'a la tu'minun, la tu'minuna fi yu'minun, khitabun lil kuffar. Wa nuqallibu afidatahum.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Wa nuqallibu afidatahum, kuma muna jijjiwe zukatansu, ayna hawlaha an dariqa anil haqi, muna karkatar da zukatansu, muna hana musu dawowa ga hanya. Fala yafhamuna, ba su gane hanya don ba mu nuhe su da gane hanya ba. Li'annahum taraku dariqal fahmi, don hanyar duk da aka bi a fahimta ba su bi ta ba, sun bar wannan hanya. Duk wanda aka bi a fahimta, wato sun bar ta. Wa absarahum anhu, kuma mun riƙe abin nan, mun jujjuye zukatansu. Sannan wa absarahum, mun jujjuye idanunsu, anhu, daga barin ganin hanyar gaskiya. Fala yubsiruna, ba su ganin hanyar gaskiya. Wala yu'minuna, ba su imani da ita. Kama lam yu'minu bihi, kama wanda ba su imani da alqur'ani ba. Ai bima abinna bima unzila, kama wanda ba su imani bima unzila, da abin da aka saukar mina ayati, na ayoyi, a wala marra, farkon al'amari ba. Wa nazaruha, haka dai muke barin su, na tarukuhum fi dughyanihim, muna barin su cikin bace-bacen su. Ya amahuna, suna ɗemuwa. Ya amahuna halin ay yataraddaduna, suna tahiya su dawo, suna ta ɗemuwa. Walau annana nazzalna.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Walau annana nazzalna ilaihim mala'ika, da a ce mun da a kaddara mun saukar musu da mala'iku, ko kuma wa kallamahumul mauta, mun ka tadda matattu daga cikin kaburburansu sun kai musu magana, kama iqtarahu, kamar da suka nema. Wa hasharna alaihim kullu shay'in qubala, mun ka tattara musu komi jama'a jama'a, qubala bi abin nan bi dan mataini qubulan, Ay jam'u qabilin, ay faujan faujan, komi mun ka ta musu shi jama'a jama'a. Wa quri'a bi kasr riqabi wa fatahil ba'i qibala, ay mu'ayanatan bayyane, mun kai zuwa musu komi qibalan bayyane. Fa shahidu bi sidqika, sun ka shaida cewa abin da ka faɗa gaskiya ne. To gaskiya ma kanu li yu'minu, ba su kasance suna imani ba. Don haka duk magana a kawo musu wata aya su yi imani, ka ba wannan magana ba za su yi imani ba, lima sabaka, saboda bayanin da ya gabata fi ilimin lahi, cikin ilimin Allah. Illa an ya sha Allahu imanahu, sai in Allah ya so su yi imani, fa yu'minu, to sai su yi imani. Walakin na akatharahum yajhaluna zalika, sai dai mai yawan su ba su san haka nan ba. Shi yasa idan mutum yayi da'awa yayi da'awa, mutane ba su yi imani ba, sai shi hushi, bai sani ba wato Allah bai rubuta imanin na ga waɗannan mutane ba. Walakin na akatharahum yajhaluna zalika. Ka kare mu Allah, ka kiyaye mu, ka ƙara mana imani da tsoronka. Wa kadhalika ja'alna.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
To wa kadhalika, haka nan kuma ja'alna li kulli nabiyya, haka mun ka sanya ga kowane annabi. Kama ja'alna ha'ula ya ada'aka, kama wanda muka sanya waɗanga mutane sun ka zama maƙiyanka, to kowane annabi mun sanya mai maƙiya. Saboda idan mutum bai da maƙiya bai daurewa ƙwarai yayi ta aiki. Amma idan kana da maƙiyi, duk ka gana yana ƙoƙarin cin maka, sai ka yi ƙoƙari ka laba inda kaka zaton a tsere ka gare shi. To in akwai maƙiya, to wanda ya san Allah zai ƙara dogaro ga Allah. In akwai maƙiya, duk wanda ya san Allah zai ƙara dogaro ga Allah don biɗa abin nan mahita ga Allah subhanahu wataala. To yadda ka ga mun sama maƙiya, haka nan mun ka sanya ma kowane annabi maƙiya. Shayaɗin al-insi wal jinni, shedannun aljannu da shedannun mutane. Yuhi ba'duhum ayyu wasu ba'duhum, sashen su yana wahayi, wato yana sa wasawasi, ila ba'din, zuwa ga sashi. Zufar qauri, yana wahayi, wato yana wasawasin ƙawatacciyar magana, mamawaha magana ƙawatacciya, mina baɗi ta ɓanna, gururan, bisa ga rudi, ai liya abin da liya ruhum, don su ruɗe su. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu, inda Ubangijinka ya so kasu yi wannan wahayi da ba su yi ne. Ai al'iha al mazkur, wannan wahayi da suka yi, inda Allah ya so kasu yi shi da ba za su yi shi ba. Fazarhum, karɓi da kahirai da shedanunsu, ai da il kufara, karɓi da kahirai, wa ma yaftarun, da ƙarya da suke kagawa, mina kufuri wa gairi, na kafirci da wani nai, mimma zuyyina lahu, cikin waɗanda aka kawace musu, wato kabar su da kawace kawacen su na ƙarya. Walitasga ilaihi.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوهم وليقترفوا ما هم مقترفون.
Walitasga adafa ala abin nan gurura, ai walitasga ilaihi, ai litamila, ai tamila ilaihi abidatun, wato don zukata ta karkata gare, wato abidatun zukata na alladhina la yu'minuna bil akhirah. Wato shedan yakan yi wahayoyi abubuwa daban-daban da wasawasi da jefa maganganu iri daban-daban cikin zukatan mu'minai. Abinda yasa aka kawo wa'annan abubuwa da abubuwan shirurruka, kamar wanda kuke gani kullum sabbin abubuwa aka yi wa na halaka, wace fa'ida ta suka samu? Abubuwan ga da suke yawa na sharri da hitina, wai wace fa'ida ta Yahudawa ka samu idan sun kawo wannan? Ya ce a babu wani abin da yasa suke yi, suna yi ne kawai wali tasga ilaihi abidatul ladina la yu'minuna bil akhirah. Suna kawo wayannan kage-kagen don zukatan wayanda ba su imani da ranar lahira ta karkata ga wayannan abubuwan da suke kawowa. Ku dibi abubuwan barna da halaka da Yahuda ka ta ƙoƙari su watsa cikin jama'a.
A watsa mata cikin maza don zina ta yawa, a watsa kiɗe-kiɗe, a watsa kaɗe-kaɗe, su matan ga a koya musu tahiya tsirara a cikin wayoyi. Duk yara sun cika wayoyinsu da mata tsirara, su kaɗai ne suke kallo. To abin da ya sa shi ɗan yake kawo irin waɗanga abubuwa, wali tasga ilaihi abidatul ladina la yu'minuna bil akhirah, don zukatan mutanen da ba su imani da ranar lahira ta karkata ga waɗannan abubuwa. Shi yasa dai shi ɗan ka ɓanna lokaci ne da shi da 'yan kore na Yahudawa su ɓanna lokacinsu wajen ƙago wasu abubuwan da kai sai ka ga ba su da fa'ida komi, amma su sun san zukata suka so na waɗanda ba su da imani tabbatacce su karkata ga waɗannan abubuwa. Wali ya qatarifu ma hum muqtarifuna, don su kaga abin da suke kagawa mina gunubi, fa yu'aqabu alai, ay musu azaba gare shi. Masallacin Baitul Maqdisi da sarkin Yahuda ya aiko yana so ya ci shi, ya yaƙi mutane, ya ce a je a diba masa. Aka zo, ko da aka zo aka iske masallacin ya cika da yare da dattijawa da maza da mata, masu sallah suna sallah, masu karatun ƙur'ani suna karatun ƙur'ani, masu zikiri suna zikiri, masu addu'a suna addu'a. Sai an ka faɗa mai, ya ce a dawo, lokaci bai yi ba. Bayan 'yan shekaru ya koma aikowa, an ka to an ka iske masallacin haka, ya ce a koma, lokaci bai yi ba. Sai da wata shekara ya aiko, ko da an ka to masallaci sai tsohi ɗaya waɗanda ba su iya tuma su yi rawa, su da a cikin saura na can an sa babban rediyo ana ta tuma gwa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 . Sai an ka faɗa mai, ya ce lokaci ya yi. Tun sannan da an sai har yanzu ba an sai, sai shekaran jiya da an kai sallah ciki. Tun sannan shekara kusan 1000 yanzu ba a koma wurin, bai koma ga hannun musulmi ba, sai shekaran jiya da sun kai sallah ciki. Ko shekaran jiya mutum na kun ka je an ce ya mutu da sun kai sallah. To sharrin shedan kenan, in ya kawo muku wayannan abubuwa sai ku yi ta tumaye tumaye, ku koma sai ka ga yara sun koma can tuma ɗaya suka yi suna rawa, har da yarinya ya cino sai ka ga ta iya dukawa tana karkara baya. To uwayen nan nasu wa ko kai da kaka gani inda duk ka daga rawa za su kama. Wayoyi na nan cike da halaka, kayan halaka. To wannan don ɗai irin wannan su ɓattar da ɗiyan mutane su lalata su, shi yasa shi ɗan ka kawo waɗannan. In ba shi mai wani umarni aka samu ga waɗannan abubuwa. To Allah kai muka roƙo bi asma'ikal husna kulliha wa sifatikal ula ma alimna minha wa ma lam na'lam.